Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Litinin 27 ga watan Maris shekara ta 2023.
Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta kwatanta shirin Rasha na girke makaman nukiliya a iyakarta da Belarus a matsayin rashin sanin ciwon kai. Sudan na shirin mayar da rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin kulawar gwamnatin farar hula. A Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta sanar da tuban 'yan Boko Haram kusan 60,000 cikin watanni 18. To yanzu kuma ga labarin bi da bi. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta caccaki sanarwar da Rasha ta yi a game da jibge kwarya-kwaryen makaman nukiliya a Belarus don ci gaba da yaƙin da take yi da Ukraine, tana mai bayyana hakan a matsayin rashin tunani. Sai dai kakakin NATO Oana Lungescu ta ce kawancen na Turai wato bai kai wani sauyi a game da harkokin nukiliyar Rasha da zai tilasta ɗaukar mataki daga ɓangarensa ba, yana mai cewa NATO na sa ido don samun fahimtar take-taken Rasha a game da wannan batu. Ta ce sau da dama Rasha ta saba wato ta saba nata ɓangaren na yarjejeniyar ƙayyade makamai, inda a kwanan nan ta sanar da janyewa daga yarjejeniyar ƙayyade manyan makamai masu hatsari ta START. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump, a fitowarsa bainar jama'a karan farko tun bayan shirin kama shi da hukumomi ke yi, yayi wa gwamnatin ƙasar zazzaga a game da yadda take ƙoƙarin tozarta shi ta hanyar ɗora masa laifukan da bai ji ba bai gani ba a cewarsa. A gaban taron dubban magoya bayansa da ke zanga-zangar adawa da kama shi a birnin Texas, Mr. Trump ya ce fargabar dawowarsa kan mulkin ƙasar ce ta sa gwamnati ke yunkurin ɗora masa laifin cin zarafin mata. A cewarsa, akwai mamaki yadda gwamnatin Amurka ke ma'amalantar laifin da ake zarginsa da aikatawa tamkar wanda ya aikata laifin ta'addanci, kawai saboda tsanar da magauta suka yi masa. Da cikin ƙarin bayaninsa, Mr. Trump ya ce sanadiyar waɗannan zarge-zarge da ake masa, harkokin kasuwancinsa sun ƙara durƙushewa, yayin da ya jaddada cewa Amurka ba ta taɓa samun mutum mai gaskiya da riƙon amana da kuma biyayya ga doka sama da shi a tarihi ba. Ƙungiyoyin fararen hula a Isra'ila sun buƙaci kotun ƙolin ƙasar ta hukunta Firaminista Benjamin Netanyahu sakamakon laifin karya dokar da ta dakatar da shi daga sauya tsarin shari'ar ƙasar, alhali yana ƙarƙashin fuskantar shari'ar cin hanci da rashawa. Ƙungiyar Movement for Quality Government, wadda ta jagoranci sauran ƙungiyoyin, ta cikin sanarwar da ta fitar ta ce da gangan Netanyahu ke shirin sauya tsarin shari'a na ƙasar don ba shi damar yin yadda ya ga dama. Ƙungiyar ta kuma ci gaba da cewa ƙarara Netanyahu ya take dokokin ƙasar, don haka akwai buƙatun kotun ta hukunta shi ta hanyar yanka masa tara ko kuma ɗaure shi a gidan yari, tunda dai bai fi ƙarfin doka ba. Tun bayan da Netanyahu ya sanar da wannan sabon shiri nasa ne kuma 'yan ƙasar suka fantsama kan tituna tare da zanga-zangar nuna adawa da wannan shiri, kan abin da suka kira yunkurin dakushe ƙarfin dokokin ƙasar da kuma baiwa 'yan siyasa damar yin yadda suka ga dama da 'yan ƙasar. Shugaban sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce za a mayar da rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin farar hula. Ko da yake jawabi a wajen babban taron tsaro na ƙasar da ya gudana a birnin Khartoum, Al-Burhan ya ce ƙasar za ta gina ƙaƙƙarfar rundunar tsaro da ba za ta shiga harkokin siyasa ba, kuma wadda za ta karɓu a zukatan dukkanin al'ummar Sudan, tare da gina sabuwar ƙasa mai takama da dimokuraɗiyya. Fiye da shekara guda tun bayan da sojoji suka karɓe iko da gwamnatin ƙasar, rundunar sojoji da haɗin gwiwar tsaffin shugabannin fararen hula suka amince da samar da wani tsari na kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ake sa ran fitar da shi ga jama'a a watan gobe. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da cewa akalla mayaƙan Boko Haram 51,828 tare da iyalansu ne suka ajiye makamansu ga gwamnatin tarayyar ƙasar a tsakanin watannin Yulin 2021 zuwa watan Mayun 2022. Da yake jawabi a wajen wani taron tsaro da kuma tabbatar da adalci da yaƙi da ta'addanci a Najeriya, hafsan tsaron ƙasar Lucky Irabor ya ce bayan waɗannan mutane akwai kuma wasu tubabbin 'yan Boko Haram ɗin su 1,543 da suka fita daga sansanin gyaran hali na Malam Sidi da ke jihar Gombe a arewacin ƙasar. Akwai kuma wasu guda 1,935 da su ma aka tabbatar da tubansu kuma aka sake su daga sansanin gyaran hali na garin Bulunkutu da ke jihar Borno tare da shigar da su cikin al'umma. To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Sauraro, assalamu alaikum. Nura Ado Suleiman ke muku barka da warhaka a sabon shirin da ke waiwayar wasu daga cikin muhimman al'amuran da suka auku a makon da ya gabata mu zagaye duniya, wadda ke zuwa daga nan sashin Hausa na RFI. Daga cikin labaran da shirin wannan makon ya kunsa kuma akwai rahoton da ya bayyana cewar matsalar hararen 'yan ta'adda ta tilasta rufe akalla kashi 1 bisa 4 na yawan makarantu a Burkina Faso. A Najeriya kuma, sabon gwamnan Zamfara mai jiran gado ya ce babu batun sulhu tsakanin gwamnatinsa da 'yan bindiga. Wani rahoto ya bayyana cewar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na tafka hasarar dala biliyan 1 saboda fasakorin arzikin ma'adanan ƙasar. A Faransa kuwa, 'yan sanda fiye da 450 ne suka jikkata yayin gama da dubban masu zanga-zangar adawa da dokar tsawaita shekarar ritaya. A farkon makon da ya gabata, wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa da ƙasa da ke Norway ya bayyana cewar matsalar hararen 'yan ta'adda ta tilasta rufe akalla kashi 1 bisa 4 na yawan makarantu a Burkina Faso. A taƙaice dai, a watan Fabrairun da ya gabata, makarantu 6,134 aka rufe a ƙasar, kamar yadda za a ji cikin rahoton Shamsiya Haruna.
A watan da ya gabata, makarantu 6,134 aka rufe, inda aka samu karuwar kashi 44 cikin 100 tun daga watan Mayu, in ji hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway. Sama da yara miliyan 1 ne yanzu haka ba sa zuwa makaranta a Burkina Faso, yadda sanarwar UNICEF ta ce waɗannan mutane sun kasance cikin rudani saboda gudun hijira da rikice-rikice. Wakiliyar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Sandra Lattouf, ta yi gargaɗin cewa yaran da ba sa zuwa makaranta na cikin barazanar fatauci ko kuma yaudarar su shiga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai. Ƙungiyar ta ce Burkina Faso ta kasance kan gaba daga cikin ƙasashen da aka rufe makarantu a tsakiya da yammacin Afirka. Rufe makarantu a ƙasar dai ya shafi malamai sama da 31,000. Burkina Faso dai ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya, inda take fama da tashe-tashen hankula da suka barke daga makwabciyarta ƙasar Mali a shekarar 2015. Kusan kashi 40 na ƙasar Burkina Faso na ƙarƙashin ikon masu tayar da ƙayar baya, abin da ya fusata sojojin ƙasar gudanar da juyin mulki har sau biyu a bara.
Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun yi nasarar ceto ɗan jaridar nan na ƙasar Faransa Olivier Dubois da kuma wani ba Amurke da ƙungiyar JNIM mai ikirarin jihadi ta yi garkuwa da su tsawon shekaru. A ranar Litinin da ta gabata, ministan cikin gidan jamhuriyar Nijar Hamadu Adamu Sule ya mika turawan biyu ga mahukuntan Faransa da na Amurka a birnin Yamai, kamar yadda za a ji cikin rahoton Baro Arzika.
Gwamnatin Nijar ce ta sa hannu inda ta kwashe watanni da dama tana tattaunawa da ƙungiyar 'yan ta'addan JNIM mai gudanar da ayyukanta a yankin Sahel. Ƙungiyar dakarunta ne suka sace kuma suka yi garkuwa da Olivier Dubois, ɗan jarida na ƙasar Faransa mai shekaru 48 da haihuwa, wanda aka sace ranar 21 ga watan Afrilu na shekara ta 2021 a Gawo, ƙasar Mali, inda yake yi ma wasu jaridu da suka hada da jaridar Le Point, Jeune Afrique da kuma Liberation aiki. Bature na biyu shine Jeffrey Woodke, ba Amurke, wanda shi kuma aka sace ranar 14 ga watan Oktoban shekara ta 2016 a garin Abalak cikin jihar Tawa, inda ya sama da shekaru 30 yana yi ma wata ƙungiya mai zaman kanta da ke tallafa ma makiyaya aiki.
Les otages ont été récupérés sains et saufs.
Ministan cikin gidan Nijar Hamadu Adamu Sule kenan yana tabbatar da cewa dukkan turawan biyu gwamnatin Nijar ta samu ceto su daga hannun 'yan ta'addan lami lafiya kafin daga bisani ta miƙa su ga hukumomin Faransa da Amurka.
Je me sens fatigué, mais je vais bien.
Olivier Dubois kenan yana cewa lafiya ta ƙalau, sai dai ina da 'yar kasala kaɗan.
Je remercie d'abord Dieu et après Dieu, je remercie le gouvernement nigérien et la France.
Ba Amurkan Jeffrey Woodke kenan yana cewa ya yi wa Allah da gwamnatin Nijar da kuma Faransa godiya. Jakadan ƙasar Faransa a Nijar Sylvain Itté da wakiliyar ofishin jakadancin Amurka a Nijar, yayin da suka karɓi 'yan uwan nasu, su ma sun isar da godiya ga gwamnatin ta Nijar da duk wani wanda ya sa hannu aka samu ceto Olivier Dubois da kuma Jeffrey Woodke. Baro Arzika, Niamey, RFI.
Yanzu kuma sai Najeriya, inda ƙarancin fitowar jama'a domin kaɗa ƙuri'unsu a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi ya ja hankalin masu bibiyar siyasar ƙasar a ciki da wajenta. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Umar Garba Alangawari, wanda ya bi diddigin zaɓen shugaban ƙasa da kuma na gwamnonin a Najeriya.
Eh to, alhamdulillah, a wannan zaɓe da muka gani na zaɓen shugaban ƙasa ya bambanta da zaɓen gwamnoni. Sai zaɓen shugaban ƙasa zaɓe ne aka yi shi na gaskiya da gaskiya. To a saɓanin na gwamnoni kuma an ɗan samu yanayi wanda ake ɗan ba da kuɗi. A na shugaban ƙasa ban ga inda aka ba da naira ko ɗaya ba.
Amma sai dai na ga kayan abinci dai za a bayar, amma a na gwamna na ga inda ake ba da kuɗi. Shine saɓanin bambancin shugaban ƙasa da na gwamna.
Nan kana zancen kashiyar inda aka raba kuɗi a zaɓe na gwamnoni saɓanin lokacin zaɓen shugaban ƙasa. Wannan a sassa da dama na Najeriya ne hakan ta faru a iyakacin bayanan da kake da su, ko kuwa inda kake zaune?
A sassa na Najeriya gaba ɗaya, ba inda zaɓe inda ba a yi shi da kuɗi ba a Najeriya gaba ɗaya. Mu mun gani, muna kiran abokananmu su faɗa mana, kuma mun gani da idonmu. Wa'ansu sun ɗauka sun ɗora a Facebook, WhatsApp, duk mutane sun ɗauka sun ɗora.
Kamar me yasa sai a zaɓen gwamnoni aka yi amfani da kuɗi saɓanin zaɓen shugaban ƙasa, wanda ake ganin cewa kamar shine mukami mafi girma a ƙasa?
Eh to, gaskiya dawowa da cewa a karɓi sabin tsofin kuɗi shi ya kawo wannan matsala. Kuɗin ya ɗan fara bayyana da aka ce a karɓi tsohon kuɗi, dama wa'an sun ajiye kuɗin a ƙasa, shine suka yi amfani da kuɗinsu.
To a tarihin siyasar Najeriya, kamar an san cewa mafi yawan waɗanda suke riƙe da mukamai abu ne mai wuya a iya kayar da su. Ko da suna ƙarshen wa'adin suna neman wani mukami, misali daga gwamna zuwa sanata, ma a wannan karon an ga waɗanda suka faɗi.
Eh, talakawa ne, magana ta gaskiya sun gaji, inda suka waye sun gaji. Saboda mutane ne an muku an muku, kuna shan wahala, to dole ku sadakar da rayuwarku ko ku nemo 'yancinku.
A wasu jihohi an shaidi ƙarancin fitowar jama'a, watakila saboda jama'a ba sa shawar zaɓen ko kuwa saboda fargaba.
Eh to, gaskiyar magana mutane ne kawai daman zaɓen shugaban kasa ne a ransu wa'ansu da yawa. Da aka gama zaɓe suka fita neman abinci. In ka zanna a gida rayuwa ta yi wahala, shinkafa ta yi tsada, gero ya yi tsada, to dole ka fita ka nemo abincinka. Wannan abin ya jawo mutane ba su fita ba, to ko ina kuma sai ya kasance haka an tafi neman abinci.
Amma fa ka ganin cewa kamar barazana daga magoya bayan wasu jam'iyyun siyasa, musamman 'yan jagaliya, ta sa wasu sun ga cewa gara su tsaya a gida maimakon su je rumfunan zaɓen.
Wannan kan haka ne, wa'ansu kam da yawa ma hakan ne su ma. Saboda wani akan taliya guda ɗaya ma sai ya kashe ka. Yanzu akwai rumfar da na gani a taliya ɗaya ma suka zo suna ta faɗa a katan ɗaya na taliya. Suka zo suna faɗa har adduna. Wannan ya sari wannan, wannan ya sari wannan, ni ma na ga wannan.
To, me za ka ce da irin gudunmawar da jami'an tsaro suka bayar a wannan karon?
A jami'an tsaro sun ba da gudunmawa, to amma abin ne ya musu yawa saboda kowane rumfuna sun yawa, polling unit ya yi yawa. To dole ne yan jami'an tsaron ba su kai rumfunan zaɓen yawa ba.
To Alhaji Umar Garba Alangawari, muna godiya sosai.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Bayan batun zaɓukan shugabannin al'ummar da aka yi a Najeriya, sai kuma batun manufofin wasu daga cikinsu da suka ɗauki hankali musamman a arewacin ƙasar, inda zababben gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ce ba zai yi waiwayi shirin sulhun da gwamnatin jihar ta kulla da 'yan bindiga a baya ba, saboda yadda ya gaza samar da maslaha ga jama'a, kamar yadda za a ji a tattaunawarsa da Bashir Ibrahim Idris.
Zamfara tana da matsaloli daban-daban wanda ma ba sa misaltuwa. Na farko, babban abin da yake damun mu shine maganar rashin tsaro, wanda idan ba mun shawo kan tsaro ba kusan babu abin da za a yi taɓukawa a wannan jiha namu. Saboda haka babban abin da ke gabana shine in tabbatar da cewa da ikon Allah mun kawo tsaro yanda al'umma za su ji daɗi kuma samu walwala, su yi abin da ya kamata, masu kasuwanci su da kasuwancin su, 'yan makaranta su je makaranta da makamantansu. Saboda haka shine babban abu da ke gabana.
Na batun maganar sulhu, gwamnatoci da dama da suka gabata sun yi sulhu, amma har yanzu ba a ga sulhun ba. Menene matsayinka dangane da sulhu?
Ai maganar sulhu ma bata taso ba, saboda ai baka sulhu idan ba ka tabbatar da cewa kai ne akan gaba ba. Saboda haka wannan wani abu ne can daban, amma mu akwai take-taken da muke da shi wanda kuma na yi imani da ikon Allah za mu shawo matsalar wannan tsaro da muke fama da shi a wannan jiha tamu, in Allah yadda, in ma an shi mulkin nan.
Kowa san jihar Zamfara jiha ce ta manoma. Waɗannan matsaloli da aka fuskanta na wannan shekaru ya kassara wannan sana'a, ya tada garuruwa. Ta yaya za ka tunkari wannan matsala?
Tabbas noma shine kan gaba a wannan jiha tamu. Amma kamar yadda ka sani, saboda matsalar da aka samu ta tsaro, mutane ba sa iya zuwa gonakinsu su noma su. Sai ya zamanto ma ba ma wai noma abin da za su sayar ba, a'a, abin da ma za su ciyar da kansu ya gagara. Saboda duk wanda ya je gona, kusan zan iya gaya maka cewa zuciyar shi tana wuya, saboda duk wani abu zai iya faruwa gare shi, ko a ɗauke shi ko ma a kashe shi baki ɗaya.
To alhamdulillahi, bisa kan irin ƙudurorin da nake da shi a wannan jiha namu na tabbatin cewa an inganta tsaro ko kuma an ba da tsaro ga al'umma. To in muka samu wannan nasara, in Allah da wanda na san kuma da ikon Allah za mu samu, to al'umma za su koma gona su yi noma, ba kuma ma wai noman cin abinci ba, a'a, har wanda za su iya kasuwanci da shi kamar yadda aka san mu in Allah ya yarda. Saboda haka abu ne wanda yake yana da muhimmanci a gare mu. Tsaro, tsaro, tsaro.
Sai batun maganar ilimi, yadda yara ɗalibai ta kai ga ba sa iya jarabawa saboda gwamnati ba ta biya musu.
Babban abin bakin ciki yau shine idan kana magana ilimi a Najeriya baki ɗaya, Zamfara ita ce ta baya, kamar yadda wannan Z da muke da shi. Saboda haka bayan mun ba tsaro muhimmanci, to ilimi shine na biyu wanda za mu tabbatar da cewa mun inganta ilimi yadda da ikon Allah yaran talakawa za su je makaranta, al'umma za ta yi alfahari da su, wanda yake shine na biyu a cikin manufofi na neman wannan mulki na gwamna. Saboda haka za mu tabbatar da cewa mun inganta ilimi a wannan jiha tamu, don yau sanin ka ne, in babu ilimi kusan babu abin da za ka yi na rayuwa. Shine ƙashin gadon bayan ci gaban al'umma.
Dr. Dauda Lawal Dare, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda akalla dala miliyan 1,000 Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ke tafka hasara kowace shekara sakamakon fasakorin ma'adananta, musamman a yankin gabashin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da baitulmalin Amurka ke cewa sama da kashi 90 na zinarin da ake haƙowa a ƙasar ana fitar da shi ne ta barauniyar hanya zuwa ƙasashen Uganda da Rwanda. Ministan kuɗin Jamhuriyar Congo Nicolas Kazadi, wanda ke zantawa da jaridar Financial Times, ya yi zargin cewa Rwanda ce ke amfana da mafi yawan kuɗaɗen da aka samu daga wannan fatauci.
Yana da wuya a san adadin da ake fitar da shi zuwa ƙetare, musamman ta haramtacciyar hanya. Wannan ƙididdiga ce kawai bisa fitar da kayayyaki daga Rwanda da Uganda. A gaskiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo babu matatar zinari, amma akwai matatar zinari a Rwanda da Uganda. Nan gane da adadin da matatun nan ke fitar ne za mu iya sanin ko kaɗan daga cikin da ƙasashen biyu ke fitarwa. Wannan dai bai dace ba ganin irin aikin da muke yi daga cikin gida, kuma alamomi ne da muke da su.
To yanzu kuma sai batun lafiya, inda hukumar WHO ta fitar da wata ƙididdiga da ke cewa akwai mutane akalla miliyan 1 da ke rayuwa da cutar tarin fuka amma ba tare da an gano su ba a nahiyar Afirka. Azima Bashir Aminu ce ta kawo mana wannan labarin.
A jawabin ta yayin bikin ranar yaƙi da cutar ta tarin fuka ko kuma TB, shugabar hukumar ta WHO reshen Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ta ce cutar na ci gaba da kisan mummuke ga miliyoyin al'ummar Afirka. A cewar Moeti, duk da ƙoƙarin da hukumar ta WHO ke yi da taimakon ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke aikin yaƙi da cutar ta hanyar wayar da kai da kuma bayar da magunguna, har yanzu akwai wakekin gibi a ƙoƙarin kawar da cutar tsakanin al'ummar nahiyar. Shugabar ta WHO shiyar Afirka ta ce kashi 40 cikin 100 na masu ɗauke da cutar TB a Afirka ko dai ba su san suna ɗauke da cutar ba ko kuma ba a kai ga tattara bayanansu a kunshin rahoton WHO na shekarar 2021 ba. A cewar jami'ar, kashi 20 na sabbin kamuwa da cutar ta tarin fuka ko kuma TB na ɗauke da cutar HIV, wanda ke matsayin babban tashin hankali lura da rashin kulawar da galibin su ke fuskanta.
Jagoran 'yan adawar ƙasar Senegal Usman Sonko ya zargi gwamnati da shirin yi masa kisan gilla, matakin da a makon da ya gabata ya ce a shirye take da ta ɗauka akan duk wani mai adawa da ita.
Amul benn loi ci dëkk bi. Nee na ci
Babu wata doka a ƙasar nan wadda ta tilasta mini bayyana a gaban kotu a wannan shari'ar da ake. Ko a bayan idona alkali na iya shirya zaman kotun sannan ya sanar da hukunci. Kenan a wannan shari'ar da ta shafi gyaran hali, sun farfasa mini gilashin mota na. Abin kunyar ma sai da suka zubar da wani abu mai guba kan jikina, abin da ka iya yin illa ga lafiyata, saboda na je yanayi na duk ya sauya. A halin da ake ciki ba mu san ainihin shi wannan abun miye ba, sai dai an yi gwaje-gwaje kuma an aika zuwa ƙasar waje, muna dakon sakamako. A wancan ranan na ji ciwon da ban taɓa ji a duk cikin jikina ba.
Shi yasa na ce wannan wani yunkuri ne na aikata kisa. Suna neman dukkanin wasu hanyoyi don ganin bayana. Wannan ba shi ne faro, kuma na san ba zai zama na ƙarshe ba.
Te gëw ma ni dina doon pexe bu mujj.
Fassarar kalaman Usman Sonko, jagoran 'yan adawar ƙasar Senegal. Ta yanzu kuma sai Turai, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce boran da dubun dubatar 'yan ƙasar ke yi bai isa ya tilasta wa gwamnatinsa janye sabuwar dokar sake fasalin tsarin fanshin ƙasar ba. Kalaman Macron sun zo ne a yayin da masu zanga-zanga suka yi wa ɗaruruwan 'yan sanda rotse. 'Yan sanda fiye da 450 suka jikkata yayin gama da masu zanga-zangar, yayin da bayanai suka ce su ma jami'an tsaron sun samu nasarar cafke wasu mutanen fiye da 450. Ƙungiyoyin kwadago dai sun yi ikirarin cewa mutane miliyan 3.5 ne suka fita zanga-zanga a faɗin Faransa, yayin da 800,000 suka fita a birnin Paris kaɗai. A birnin London kuma, wani rahoton bincike mai zaman kansa da aka gudanar ne ya nuni da cewar rundunar 'yan sandan birnin, wadda ita ce mafi girma a Birtaniya, ta ƙunshi jami'ai masu aikata laifukan nuna wariyar launi, cin zarafin mata da kuma kaskanta masu ra'ayin auren jinsi ɗaya, matsalolin da shugabannin jami'an tsaron suka ki ɗaukar matakan kawo ƙarshen su da gangan. An dai fara tattara bayanan binciken ne shekaru 2 da suka gabata, bayan da wani jami'in ɗan sanda mai suna Wayne Couzens ya sace wata matashiya wadda yi wa fyaɗe, daga bisani kuma ya kashe ta. Ba a gama jimamin ta'asar ba aka kuma bankaɗo muggan laifukan wani jami'in ɗan sandan na daban mai suna David Carrick, wanda ya yi wa gwamman mata fyaɗe tare da cin zarafin wasunsu, abin da ya sa aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Sabon rahoton da aka fitar dai ya kuma gano cewar hatta jami'an 'yan sanda da suka fito daga kabilu marasa rinjaye suna fuskantar cin zali, yayin da kuma 'yan sanda farar fata ba sa damuwa da korafe-korafen da aka gabatar musu kan cin zarafin mata. Ga misali, wani ɗan sanda a birnin London musulmi ya shaidawa masu bincike cewar an taɓa ɗora naman alade a bisa takalmansa a cikin ofishinsu, yayin da kuma aka yanke gemun wani abokin aikinsa ba Indiya da ke bin addinin Sikh domin tsokana kawai. A makon da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 500 'yan bindiga masu garkuwa da mutane suka kashe daga watan Janairu zuwa yanzu a ƙasar Haiti, kamar yadda za a je cikin rahoton Muhammad Salisu Hamisu.
Akalla mutane 530 ne aka kashe, mafi yawancinsu kuma maharba 'yan kwanton ɓauna ne suka kashe su, a yayin da 'yan tsageren da ke tada zaune tsaye a ƙasar ta Haiti suka sace wasu mutane 280, kamar yadda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar a jiya Talata. Rahoton hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya kuma bayyana cewa ko a cikin makonnin biyun farkon wannan wata na Maris da muke ciki, taho mu gamar da aka yi a tsakanin 'yan tsagera da 'yan sanda ya yi sanadiyar hallaka rayukan mutane akalla 208, wasu 164 kuma sun jikkata tare da sace 101. Mafi yawan waɗanda abin ya shafa kuma an kashe su ko kuma jikkata su ne a cikin hare-haren 'yan kwanton ɓauna da ke harbi irin na mai kan uwa da wabi kan mutane a cikin gidaje da kuma kan tituna, kamar yadda kakakin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Marta Hurtado ta sanarwa manema labarai.
Shekaru 20 bayan mamayar Amurka a Iraki da ya kai ga hamɓarar da gwamnatin marigayi Saddam Hussein a yunkurin tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar da ke yankin Gabas ta Tsakiya, har yanzu alamu na nuna yadda ake da gagarumin aiki a gaba ta fuskar dimokuraɗiyyar. Mark Cancian, babban jami'i a cibiyar tafiyar da mulki da tsare-tsare ta ƙasa da ƙasa da ke Amurka, CSIS, ya ce ko kaɗan ƙasar ba ta yi da na sanin tsawon lokacin da ta ɗauka tare da kashe maƙudan kuɗaɗe a ƙoƙarin tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar ta Iraki ba, duk da cewa ba ta kai ga samun nasara 100% ba.
The results have been disappointing. Iraq isn't the
Sakamakon na da ban takaici. Wannan ba ita ce tsayayyar dimokuraɗiyyar Iraki da Amurka ke fatan samarwa ba bayan mamayarta da ta yi a shekarar 2007 zuwa shekarar 2008, wanda ke fatan ganin ɓangarorin siyasar Iraki sun haɗa kai don samar da gwamnatin haɗaka, amma haƙa bata cimma ruwa ba. Ba mu yi nadamar yaƙi da masu tada ƙayar baya ba, ba mu da haƙuri, ba mu da fahimtar wasu akan hakan, ba mu kuma da ƙwararru a yankin da za su yi abin da ya kamata.